Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 31 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 21 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. To idan muka yi waiwaye bisa daga cikin wasu abubuwan da suka faru a makon da muka yi bankwana da shi, za ku ji cewa dalilin da ya sa Najeriya ta ƙara kuɗin kujera aikin hajji. Sannan za ku ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta mayar da ɗaliban da aka sata na Kuriga zuwa ga iyayensu. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ƙara kuɗin aikin hajjin bana da miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka koma naira miliyan 6.800 kan kujera ɗaya. Hukumar ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wadda da ita ce ake yin kiyasin dukkanin abubuwan da maniyyatan suke buƙata. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ta ce waɗanda ba su fara biyan wani abu daga cikin kuɗin kujerar ba za su iya biyan naira miliyan 8 ba, saboda lokacin da aka fitar da farashin kujerar aikin hajjin bana dala ba ta yi tashin da ta yi yanzu ba. Hukumar ta kuma ba maniyyatan aikin hajjin na bana wa'adin zuwa 29 ga watan nan na Maris da muke ciki domin kammala biyan kuɗin. Wanda suka kasa biya suna da zaɓi biyu: ko dai su rubuta a mayar musu da kuɗinsu, ko kuma su ajiye kuɗin har zuwa shekara mai zuwa. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta ce ta miƙa ɗaliban makarantar Kuriga da aka sace ga iyayensu. Cikin wata sanarwa da mai ɗauke da hannun gwamnan jihar, Sanata Uba Sani, ya ce sai da aka tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwar yaran da kuma lafiyar jikinsu gabanin a miƙa su ga iyayensu, sannan kuma su koma makaranta. Gwamna Uba Sani ya ce yaran da suka saba da shi suke ɗaukarsa tamkar mahaifi a gare su. Sun yi alkawarin amfani da wannan jarabawa da suka fuskanta wajen mayar da hankali da jajircewa kan karatunsu da kuma makaranta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin kyautar gidaje da kuma tallafin karatu ga iyalan sojojin da aka kashe a jihar Delta a ranar 14 ga watan Maris. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a yayin jana'izar sojojin, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta ƙyale iyalan waɗanda suka mutu su wulaƙanta ba. Mutane da suka sadaukar da rayuwarsu a wajen kare ƙasarsu, domin haka ba za mu bari su wulaƙanta ba. Gwamnati ta bai wa iyalan gidajen zama da kuma tallafin karatu ga 'ya'yansu da suka mutu suka bari. Za mu tabbatar sun amfana da duk wani tallafi da iyalan waɗanda suka rasa rayuwarsu suke samu a hukumance, in ji Tinubu. Tinubun kuma ya umarci ma'aikatar fansho ta ƙasar da ta kammala biyan haƙƙin iyalan mamatan nan da kwana 90. To idan muka ƙetara fagen wasanni, za ku ji cewa har yanzu kociyan Paris St. Germain Luis Enrique na fatan shawo kan Kylian Mbappe ya zauna maimakon tafiya Real Madrid idan kwantiraginsa ya ƙare a kaka. Chelsea na shirin sayar da 'yan wasan biyu na tawagar Ingila, ɗan baya Reece James da na tsakiya Conor Gallagher, a bazarar nan domin kaucewa sabon dokokin hukumar gasar Firimiya na kuɗi. West Ham na dab da kammala sayan ɗan wasan Brentford ɗan Ingila Ivan Toney, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce bai damu ba akan jita-jitar da ake yi wa cewa Vinicius Jr zai bar ƙungiyar saboda cin mutuncinsa da aka yi a wariyar launin fata. To duka-duka takaitattun labaran duniya a nan sai kammala, sai ko tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.